Jihar Zamfara na sahun gaba cikin jihohin da suka fi ƙarancin yawan yara 'yan mata da ke shiga da kuma kammala makarantu zuwa aƙalla matakin babbar sakandare, lamarin da ke matuƙar lahani ga lafiyar mata masu juna biyu da ta iyali da ma sauran alƙaluman ci gaba ɗungurungum. Barin 'ya'ya mata a makarantu har su kammala aƙalla babbar sakandare na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da aka bullo da su a baya-bayan nan da manufar rage wannan matsala. Shirin, wanda ake aiwatarwa haɗin gwiwa da hukumomin kula da ilimi bai ɗaya na jihohi tare da tallafin gidauniyar Mai Alfarma Sarkin Musulmi, ake kuma aiwatar da shi yanzu haka a jihohin Zamfara, Sokoto, Kebbi, Borno da Yobe, ya shirya wani taron wayar da kan masu ruwa da tsaki kan wannan batu a fadar Mai Martaba Sarkin Zamfaran Anka. Malam Sama'ila Musa shine gabatar da makala mai taken halin da ilimin 'ya'ya mata yake ciki a masarautar Anka da ma jihar Zamfara. Dr. Bawa Muhammad ya yi tsokaci kan matsayin ilimin 'ya'ya mata da mahimmancinsa a addinin Musulunci, yayin da Sama'ila Musa ya gabatar da tasa makala mai taken gudunmuwar da sarakuna ya kamata su bayar don inganta ilimin 'ya'ya mata.
Duka mata abin da aka remu a secondary school shine 1,550 duk Anka local government.
Malaman makarantu su taimaka wajen kyawun tarbiyyar ɗalibansu mata maimakon gurɓatar da ita. Kuma duk malamin da aka kama da shi zarafin amince, a yi mai hukunci mai tsanani.
Don haka ya zama wajibi da kowane shugaban jama'a, idan aka zo da abu mai amfanin jama'a aka faɗa mashi, ya je ya tara jama'a shi faɗa musu shi a umarni.
Mai Martaba Sarkin Zamfara Anka kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, Alhaji Tahiru Muhammad Ahmad, ya jaddada buƙatar da ke akwai ga majalisar dokoki ta jiha ta yi dokar da za ta tilasta sanya 'ya'ya mata makaranta da kuma barin su su kammala akalla babbar sakandare.
Yana 10 mata, dukkan su babu da bata makaranta sai wadda bata kai makaranta, wadda kai kowace ne na makaranta, don wadda ya karama yanzu tana nasa ne. To kuma daga cikin su duka guda biyar sun ƙara digiri, kuma sauran na digiri. Kuma ban aure da ɗaya ta sai ta ƙara digiri.
Tun farko a jawabansu daban-daban, jami'ar kula da shirin a yankin, Hajiya Nafisa Musa, da jami'in tuntuɓa kan aiwatar da shirin, Alhaji Muhammad Abubakar, sun yi tsokaci kan ababen da shirin ya kunsa, wanda aka zaɓi yankunan ƙananan hukumin Anka da Bakura don soma aiwatar da shi a matsayin gwaji. Taron ya dai lissafto talauci, jahilci, al'ada, ƙaranci ko kuma rashin makarantu da malamai, musamman a yankunan karkara, a matsayin manyan matsalolin da ke tarnaƙi ga ilimin 'ya'ya mata a masarautar. Mahalarta taron sun kuma ba da shawara kan matakan da ya kamata a ɗauka don samun nasarar aiwatar da wannan shiri, da suka yi alwashin haɗa ƙarfi da ƙarfe don cimma wannan buri. Jamilu Ibrahim Gusau.